Yadda kuka saurari wannan zazzafan waƙa da jarumi ya yi kuma zai saki a shekara ta 2024 ake tunani. Domin wannan jarumi tabbas in ya yi abu a lokacin da ya yi abun yana da wuya a lokacin ya sake ta, in ba buƙatar hakan ne ya taso ko makamancin haka ko wani ne ya sayi abun. Tabbas jarumi Hamisu Breaker Ɗorayi ya tsaya tsayin daka don ganin ya ƙoƙartawa masoyansa masu bibiyansa. Mai kallon mai saurare, kan mu kai gaba ka ji labari sahihi cikakke kan wannan tashar tamu mai albarka. Abin da muke so da kai shine, dan da yau shine farkon ziyartar ka wannan tashar tamu mai albarka, sai ka daure ka danna mana subscribing tare da alamar ƙararrawa, sai kai mana liking kuma ka mana sharing zuwa group WhatsApp, Facebook da sauransu. Hakan zai matuƙar ƙayatar da mu kuma ya ba mu ƙarfin gwiwar kawo muku shirye-shiryenmu cikin sauƙi tare da zafafan labarai kamar haka yadda kuke ji kuma kuke saurara. Jarumi Hamisu Breaker Ɗorayi tabbas akwai zafafan waƙoƙi da ya tanada wanda zai sakarwa masoyansa. Kuma tabbas akwai wa'insu nake tunani a TikTok wanda suke trending. Kuma tabbas suna trending, kuma a yanayin yanda jarumin ya ɗau salon waƙarsa tabbas ya bambanta da na baya. Kuma tabbas za a matuƙar nishaɗantu kuma za a ƙayatu sosai fiye da tunani. Ba don komai ba don ganin irin yanayin yanda wannan jarumi Hamisu Breaker Ɗorayi ya canza salonsa ya bambanta da na baya. Mai kallon mai saurare, ku ci gaba da bin mu kan wannan tashar tamu mai albarka domin jin sahihan labarai tare da zafafan shirye-shirye da waƙoƙi da sauransu. Abin da muke so da kai shine kar dai ka manta, kar ka sha'afa. Subscribing kaɗai za ka daure ka danna mana kan wannan bidiyon da kake kalla tare da alamar ƙararrawa. Sai kai mana liking kuma kai mana sharing